Irin sallar da ake yi a yayin da ake zaman gida. Lokacin da ake zaune a gida, sallar azahar raka'a huɗu ake yi, la'asar ai huɗu, isha ai huɗu. Dama waɗannan a kansu ake, amma magariba da asuba yadda ake yin su haka ake. To saboda haka ita wannan sallah tana daga inda ake farawa, tana da kuma adadin kwanaki da ake yi. Adadin kwanakinta shine kwana 3. Duk tafiyar da za ka yi, za ka haura kwana 3 a gari, to ba za ka yi salatul ƙasru ba. Amma a iya shekara kuma ana salatul ƙasru. Misali, kai kanka tunaninka yau yau za ka dawo, wani dalili ya sa ba a dawo ba, gobe, jibi, gata, citta, to in za a yi ta jera haka, to sai a yi ta salatul ƙasru, sallar ƙasrun. An gane ko? Mu je littafi. Bismillahir rahmanir rahim. A irin nawa shafi na 126, mala ya ce: faslun, fasali, salatu safari, sallar tafiya, sunnatun, sunna ce, walaha sababun, tana da sababba, wa shara'itun, tana da sharuɗa, wa mahallun, tana da bigire. Fa amma sababuha, amma sababinta, fa kullu safarin ɗawilin, dukkan wata tafiya wacce take mai tsawo, wa huwa arba'atu burdin, ta kai burdi huɗu, to ita ake magana. To menene burdin? Malam ya ce wal buridu arba'atu farasikha. Abinda ake cewa burdi shine farsakhi guda huɗu. To menene farsakhin? Malam ya ce wal farsahu, abinda ake cewa farsahu, salasatu amyalin, mil 3. A yanzu an gane, an gane ko? Mil 3. Duk tafiyar da za a yi ta kai mil 3, to za a yi mata. Wal milu alfa zira'un, shi ko mil, malam ya ce ana kwatanta shi da zira'i 1000, duk mil ɗaya. Fahiya 16 farsakhan, shine farsahi wato 16. Fahiya 48 milan, shine mil 48. Wa amma shara'ituha, amma to anan sai malamai suka ainihin gwama numfashi tsakaninsu. Waɗannan suka ce, to daga ina za a fara ne? Daga ina za a fara? Wasu suka ce ai duk tafiyar da ta kai mil 3. To ai da yawa wani bai san mil ɗin ba ma, ni ma ina ciki, ban san menene mil ba. Na mil guda nawa?
Mil guda 1000 shi ne ke kilomita. Mita aka mil ɗin shi ne da kafa da ƙafa.
Ehe, shine me?
Eh, shi ne mil guda.
Shine mita.
Eh, mil guda ɗaya.
A mil guda ko mita?
Mita.
Mita ɗaya. Buɗe ƙafa shine mita ɗaya.
Guda 1000.
Aha. Shine yake kilomita. Kilo shine yake mil. Shi kuma mil nawa yake kilomita? Mil 1000 shi yake kilomita ɗaya.
Sentimita 1000 ke 1 mil.
To wannan ina tunanin duk ɗan boko zai gano duk abin da ake faɗa ko? An gane? To sai malamai suka ce a'a, duk tafiyar da za a yi Ina ka je? Wallahi tafiya na yi. To kawai shikenan za a yi mata ƙasaru. Sai wasu suka ce a'a, to yanzu wanda ya fita cikin gari daga nan garin, nan unguwar, ya tafi nan unguwar, ya tafi nan, ya je nan, ya je nan, in ka ƙirga ai zai kai wannan milamilan. Haka ne? Sai suka ce a'a, ai wannan ba tafiya ba ce. Shi ma an tambaye shi ina ya je, sai a zai unguwa. To sai malamai suka sauƙaƙa wa mutane, suka ce kawai kaga duka ajiye wannan, duk tafiyar da za ka yi, duk inda za ka yi, in dai an ce ina ka je za ka ce unguwa, to ba za ka yi mata ƙasaru ba. Duk inda za ka je in aka tambaye ka ina ka je za ka ce tafiya na yi, to za ka yi mata ƙasaru. Ai ina jin karatun ya fito, an fahimta ko? Ya fito ko? Yanzu ka je Zaria, an aka tambaye ka ina ka je, me za ka ce? In ka je kwanar Ɗangora ko kwanar Ɗangora ko? Eh, za ka iya. Eh, ai shine na ce yanzu kamar kwanar Ɗangora in ka je, idan aka tambaye ka ina ka je, sai za ka kayi tafiya. An fahimta ko? Yanzu karatun ya fita ko? To, wa amma shara'ituha, amma sharuɗanta, fa arba'atun, guda huɗu ne. Al'awwalu, na farko, an yakuna safaru wajahan wahidan. To kaga tafiyar ta zama fuska ɗaya. Kaga waccan magana da na faɗa cewa ka shiga cikin gari kai nan kai, ba wannan suke nufi ba. Misali, idan Zaria Road ka ɗauka, to straight, an gane ko? Sai dai in kwana ce ma, kwanar da kai ba ƙaramar tafiya ba ce. Yanzu mutumin da zai tafi, zai bar Kano, dogo kenan ko? Dogon tafiya ko? Kaga ai za a yi ƙasar ko? To duk irin waɗannan abu. To amma tafiyar ta zama dogon zangon ya zama wato a tafiya ɗaya. Zahaban, a wajen tafiya, faƙat kawai. Fala yuhsabu ma'a dhalika ruju, ba a ƙidayawa da wancanan ka wajen dawowa. A to sai ce to bari mu ƙirga da milamilan tafiya da dawowa, ai adadin ya kai. A ba a wannan lissafin, a wajen tafiya kawai ake magana. Bal yu'tabaru ruju'u wahdahu, bari dai ana izina da dawowa shi kadai. Athani, na biyu, al'azmu, yanke, ala qat'il musafati, wato a bisa yanke tafiya, al-mutaqaddima, wacce aka gabata, min awwalihi, daga farkonsa, min gairi taraddudan, ba tare da taraddudi ba, dafa'an wahidatan, wato ijewa ɗaya. Athalithu, na uku, ashru'u, shine farawa, fihi, a cikinsa. Fal khadariyu yaksuru idza me addal basatin al mansuba ko ila tilkal baladil ma'amura bi amaratiha. Haka ne ko? Mazaunin gida yana yin ƙasaru idan ya ƙetare wato alƙarya ko gari wanda yake kafaffe. Kaga duk wannan karatu ne irin na da. Abin da nake nufi karatu irin na da, yanzu an ce da kai wanne ne gari kafaffe, ai an baka aiki. Eh malam, waccan magana ta farko ita kawai za ka riƙe. Duk hanyar da za ka yi tafiya, in dai sunanta tafiya, to ita za ka yi wa ƙasaru. Duk tafiyar da za ka yi ba za a ce da ita unguwa, to wannan ba za a yi mata ƙasaru ba. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya.
A cikin Kano ma mutum ne ya
Ai a